Wato farko ana son a zaɓi shugaba wanda yake zai iya, sannan kuma mai amana. Sannan ya zamana cewa an zaɓe shi saboda an lura da cewa zai iya yin abin da zai kawo ƙasa alheri, ya kawar mata da sharri, wato zai iya yin adalci. Domin a mulki gaba ɗaya ba abin da yake sa mulki ya ci nasara irin adalci.
Ba tare da la'akari da addinin da yake akai ba kenan?
Na'am, kamar misali shi addinin Musulunci addini ne wanda yake so koyaushe a yi wa waɗanda ba sa yin sa adalci kuma a kyautata musu. Adalci, kamar yadda ka sani, daga cikin ma'anoninsa guda biyu shine ba kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Najeriya ta mu ce da musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Da aka Kirista ya tabbatar cewa yawa musulmi adalci, musulmi ya tabbatar cewa ya yi wa waɗanda ba musulmi ba adalci. Da haka a mataki na iko za ka ga cewa addinin Musulunci ya tanaji cewa aiwa kowa adalci, har yana cewa ma maƙiyinka kai masa adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada ƙiyayya ta mutane ta sa ba za ku yi musu adalci ba. Wato a yi mulki yadda za a tafi da kowa.
Kamar yanzu idan na fahimce ka, wannan cece-kuce da ake yi game da shugaba da mataimakinsa su zama musulmi gaba ɗaya a ƙasar da ake zaune musulmi da Kirista ba daidai ba ne daga mahangar addinin Musulunci.
Ba daidai ba ne. Abin da yake daidai a Musulunci shine a tafi da kowa. Shi idan ya zama na shugaba Kirista ne, to a tsari na adalci sai ya zama na kuma mataimakinsa ba Kirista ba. In kuma shugaba ya zama na musulmi ne, to sai ya zama na mataimakinsa ya zama ba musulmi ba. Duk mutumin da yake Kirista yana shugabanci sai ya ɗauko Kirista ɗan uwansa mataimaki. Idan ka tambayi musulmi me za su ce? Ba a yi musu adalci ba. Haka shi ma musulmi. Sannan kuma yin haka zai haifar da rashin haɗin kai a ƙasa. Za a yi ta samun tashin tashina, za a yi ta asarar rayuka da dukiya.
To amma misali yanzu malamai yan uwanka suna magana nan yankin arewa yanki ne mai rinjayen musulmi, suna ganin kuma shi kuma ba adalci ba ne a ce wani na wani addini da ba da rinjaye shine da zama wakilin yankin da musulmi suke da rinjaye.
Su malaman da suke magana, in ka lura za ka ji ba su ce Ƙur'ani ne ya ce ba, ba su ce hadisi ne ya ce ba, ra'ayin kansu ne.
To Alhaji Kamala, akwai masu ganin cewa amma daina maganar ɓangare ko addini na shugaba, kamata ya a duba cancanta ma. Me za ka ce kan wannan?
To ai Najeriya kusan ko ina yanzu akwai wanda ya cancanta. Su waɗannan da suke irin wannan magana, in haka ne manyan 'yan takarar nan guda biyu, shikenan sai ya ɗauko mataimakinsa kenan daga ƙaramar hukumar su ma. Ka a lura da kowane bambanci, za ka ga sun ce a'a.
Allah ya wadanna ka ya lalace. Wannan ina so martani ne zuwa ga wannan malami Halliru Baraya da ma ire-irensu wanda suke da tunani irin wannan. Wato wannan kadiya ta abin da ya shafi siyasa a ƙasan nan, kowa yana gani, kowa yana ji, kuma kowa yana sane da abin da yake faruwa. Maganganun wannan malamin, in bai manta ba za mu iya tuna masa. Ina na a garin Kaduna har Yakowa ya gama mulki. Haka ya mulke mu har zuwa lokacin da Allah ya karɓi ransa. Wanda Kaduna ta shiga bala'in da ba taɓa shiga ba tun da Allah ya yi ta, sai a mulkin Yakowa. Kuma da haɗin kan shi wannan, saboda a wannan lokaci shine mai baiwa gwamna shawara a ɓangaren addini. Wannan haka yake. Ba mu manta da abubuwan da ya faru a wannan lokaci, ba mu manta da irin katoɓarar da ya ta yi ba. Muna sane da wannan. Ban manta da irin haɗin kai da ya bayar aka cutar da addinin Musulunci da musulmai a jihar Kaduna ba. Ban manta da wannan ba. Ban manta da irin maganganun da ya cewa yana da kyau ma a gina coci a cikin gwamnati, gidan gwamnati ba. Wanda a yau an wayi gari Gwamnatin ta juye da su, ba da su take yi ba. To yanzu ana neman madafa, wanda za mu ce 'yan daɗi arna kenan, ƙwarai 'yan daɗi arna. Abin da ya fi bani mamaki a maganganunsa, maganganu ne kamar guda biyu, kuma a kansu zan ɗora amsoshi wanda wallahi har ya mutu bai da wannan amsar. Yauwa, ya kasa kunnensa ya ji da masu ra'ayoyi irin nasa. Babu wani abin da muke amfana da shi a fuskan wannan mulki. Duk abin da ka ga muna korafi a kai, wallahi tallahi, wallahi bai wuce wannan addinin namu ya tsira da mutuncinsa. Duk wani abin da ka ga muna tare jijiyan wuya a kai, kadde a wulaƙanta addinin nan. Kuma na ga kowanne daga cikinsu wanda yake ba musulman ba da yan daɗi hannun, harinsu shine addinin, harinsu shine addinin da malaman addini. Maganin da ya fi ban mamaki na ƙarshe shine wai malaman da suka ce ba adalci ba ne, ba adalci ba ne a ce arewa tana da jihohi, a cikin jihohi guda 10 nawa ne ma suna da jihohi uku, muna da jihohi 10, kuma a ce a cikin wannan a rinjayar da mafi rinjaye ɓangaren su, a ɗauko mataimaki a bama wanda yake ya fito daga kudu, a ɗauko kirista a bashi. Wannan shine adalci a wajensa. Wai har yana cewa malaman da suka kafa wannan a cewa ba adalci ba ne ba su kawo dalili cikin Qur'an da Sunna ba. To ai kai ka kawo ai dalilin cikin Qur'an da Sunna. Ina dalilin ka kan cewa idan musulmi yana mulki dole kirista ya zama mataimakinsa? Ina dalilin ka cikin Qur'ani? Ina dalilin ka cikin Sunna? Kaman dalilin ka cikin rayuwar manzo Allah. Babu kafirai a rayuwar a zamanin khalifofi? Babu kafirai lokacin sarakunan musulunci da suka gabata da suka yi mulki, tunda khalifanci ya ƙare ne tun daga kan wato ainihin tunda ya zo kan Muawiya mulki ya soma, khalifanci ya ƙare. Gaya min wani sarki da duk da akai musulmi a ƙasar da ya zama tu dalili wanda zai zama na shari'a a ɗauko dan mutum ya zama shugaban ƙasa a ce musulmi wanda ma musulmi ya zama mataimakin shi. Kawo mana ayar, kawo mana hadisin. Ya ce ba adalci ba ne, kuma ya yi maganan cewa ai adalci shine ka yi ma kowa adalci. To sai mu gaya maka cewa muke bin su bashi, Malam Halliru Maraya, har yanzu muke bin su bashi. Shi yasa abin da nake so ku lura da irin wa'innan mutanen, idan ka ji suna maganan adalci, wato irin yan interfaith faith ɗin nan ne fa, da wanda suka bayyana kansu da wanda ba su bayyana kansu ba. Idan ka ji suna cewa ai adalci, to musulmi aka cuta, a kiristoci aka cuta. Wato idan ka ji suna cewa ai adalci, to kiristoci aka cuta. Amma idan an cutar da musulmi, to wannan babu maganan wannan adalcin, sai dai a ce a zauna lahiya. Ita ce tuntuni ba mu ji muryar ka ba, Malam Halliru Maraya, a lokacin da a jihar Taraba musulmai suna da kaso mafi tsoka, har ma sun fi kiristocin. Baka fito kai wannan maganan ba, sai a yanzu ne kake da bakin magana. Ke nawa kake wakilta? Da can me ya hana ka magana? Da can me ya hana ka magana? Sannan kuma yanzu da kake magana, wa kake wakilta? Ita ce tambaya ta gaba. Ina kake a jihar Plateau? Musulmi suna da kaso mafi yawa, in ma ba su zamanto sun fi su ba, a yi 50-50, ko mataimaki ba a ba su ba. Ba mu ji muryanka ba a lokacin ka aika ma gwamnatin jihar Plateau, ka fito ka yi irin wannan hira, sai da lokacin da yanzu ton ɗin musulmai ne, da yanzu ba ma laifinmu ba ne, ba ma muka ce a'a ka ba, a'a, a ɓangaren kudun ne wani musulmi ya fito yanzu ya zama zai zama shugaban ƙasa, ya fito takara. Idan kana so a yi hakan, sai yanzu kaga laifin ya koma kansu, shi sai a canza shi a kawo kirista, sai a ɗauko Osinbajo a ɗora. Kaga shi kenan yanzu sai a daidai daidai a ɗauko musulman. Wannan kaga kuskuren daga wajensu ne, ba zai zamanto a lizimta mana kuskuren da su daga ɓangaren su ba ne ya zama daga ɓangaren mu, domin su suka yarda suka tsaye da musulmi a can kudancin. Wannan ina maka magana ma idan za a bi irin tunani ne gurɓatacce irin naka da ire-irenka, to sai a ce a yi haka, sai a ce a faro gyaran daga can, su cire shi Bola Tinubu su kawo Osinbajo. Daga nan kaga sai a ɗauko musulmi a nan. A gurɓataccen tunani irin naka, bare ma me na farko baka kawo dalili cikin Kur'ani da Sunna ba kan dalilin cewa idan musulmi ya zama shugaban ƙasa Kirista ya zama mataimaki, ba ka kawo ba. Ba ka kawo ba. Ba ka kawo wannan dalilin ba. Ba ka kawo wannan dalilin ba. Sannan ka zo ka ce a yi adalci, yanzu kana ganin a kudancin Najeriya akwai wanda ya zama gwamna, mataimaki ya zama wanda yake koda ma ɗan ƙabilan ne musulmi ya zama mataimaki, akwai wannan ka'ida a can? Sai a nan ne za ka zo ka ɗabbaga mana ka'idar a tunani irin naka? Haba da sake. Haba Malam Halil Maraya. Haba Malam Halil Maraya. Kai dai ka ce kawai dai kana nema ka kare aljihunka. Matsalar mutanen arewa kenan. Kuma shi Malam Halil Maraya ya manta cewa adalci yana da iyaka. Ko da kaji Allah ya ce ka ayar da ka kawo kace Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, a babin shugabanci ayar take magana cewa su zama shugabanni, bayan Allah ya ce innahum in yazharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walam tuflihu idan abada. Ina fatan ina tunanin haka ayar take. Allah ya ce idan sun samu dama akan ku za su jefe ku ko kuma su mayar da ku kan tafarkinsu, kuma ba za ku yi nasara har abada ba. Allah ya ce la tattakizu aduwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddati. Duk ina ka manta da wannan ayar. Babu inda aka yarda addinin musulunci kuna da rinjaye da dama na mulki a yankin ku, sannan ku zo ku ce wanda ba musulmi bai zo ya jagorance ku ko ya zama wani abu a ciki. Babu inda aka ce haka. In kuma aka yi, muna nema ka kama mana hujja, ka kama mana hujja. Kaga mun yanzu ba za mu je kudanci mu ce dole su ɗora wanda yake musulmi ba, to mun suke da rinjaye a can, kaga suke da mulki. Su nan ba za su zo su ce dole mu ɗora wanda ba musulmi ba, saboda muke da rinjaye a nan. To dan me za ka lizumta mana abin da bai lizumta a can ba tun a baya ba kai magana ba, sai yanzu da ake magana shugabanci ka zo ka tsoma baki? Tun da ake cutan musulmi ake kashe su ba mu ji muryanka ba, sai a yanzu. Mutane nawa aka kashe? A yanzu ne yan daɗi arna sun tunkuɗo ka, ka zo ka faɗi magana na rashin a'a gare mu, kuma ka ce kana wakiltar mu. Kai dai ka fito ka nuna kanka kana neman a baka gindin zama, shine kamar yadda kuka saba, shine maganan kawai. Wannan kuma maganan ba wai muna yi ba ne, a'a muna yi ne saboda addinin mu. Su ma ɗin su gane babu wani mutum ba wai wannan magana ina yin shi ne bisa babin adalci. Su kuma idan sun zo sun zama a matsayin su wakilan musulman, me suke mana? Su kuma na jiyo kansu. Kowannensu da kake ganin kiristocin nan suna da manufofi kan addininsu kuma suna iya ƙoƙari, wannan abin yabo ne gare su. Amma wallahi banda namu, za mu zo mu yi ƙoƙari mai muku fighting, mu ga mun tsare mutuncin mu, yi ƙoƙari kuna amfani da sunan musulunci kuna samun mulki. Amma in kun tashi kun zama masu mulkin, ba ruwanku da addini, ba ruwanku da malaman addini. Saboda Allah, na faɗa a baya cewa ba maganan mataimaki ba ne damuwanmu, da maganan cewa wa zai zo idan ya zama shugaba ya tsare mutuncin wannan addini, ya taimaki addinin, a yi ta da wajewa. A yayin da suke taimaka ma mawaka da 'yan fim da sauran wasu malaman kiristoci, duk wanda za su je su nemi goyon bayan shi akwai ka'idar da suke ajewa, ko dai ya ɗauki mutanen su aiki in ya ci, ya gina musu santoci. Amma banda mu, ka'idar mu ba ta aiki a kanmu saboda lalaci irin namu. Malamai ne kaɗai suke zama suke zaune kara zube saboda lalaci irin namu da rashin tsari irin namu. Haka wannan amsa ce zuwa ga Malam Halliru Maraya, da haka ba za ta sau ba daɗi arna kuma ba za su magance maka damuwarka ba. Musulmai ba su ne a gaban ka ba, damuwarsu cutar da su da ake, baka taɓa fitowa kai magana ba. Amma ka zo kawai yanzu ana maganan cewa wai za a ɗauko musulmi daga wannan, wanda a cikin constitution ba wannan ka'idar, bare ka ce a yi adalci. Ka fara ɗauko ka'idar tukuna kafin ka zo Qur'ani da Sunna da kake cewa malamai ba su dalili. Mu ko muke da dalili, ga Allah ya faɗa mana cikin Qur'ani cewa an sun samu dama akan ku akan mulki, wallahi za su yi maganin ku. Kuma ga daman mun gani sun samu a Plateau, ga daman mun gani sun samu a Taraba, babu inda suke mulki ake zama lafiya. Wannan shine saƙon. Allah ya mana.